Wa barakatuhu masu kallon mu. Sunana Khalil Yakubu Abdullahi, wanda kuka fi sani da Dr. Khalil Soja. Kamar yadda muka yi muku bayani wancan lokacin, idan wannan ne zuwanka na farko na channel ta mai suna Dr. Khalil Soja TV, kai mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda da mun ɗora shirye-shiryenmu za su dinga zuwa muku akan lokaci. Kamar da muka gaya muku cewa insha Allah nan gaba za mu fara muku bayani akan wasu daga cikin muhimmancin magunguna namu na gargajiya na Islamic chemist da muke da su. A yau muna ɗaya daga cikin manya-manyan Islamic chemist da muke da su a Islamic chemist ɗin namu mai suna Sa'ad bin Abi Waqas. Kamar yadda kuke gani, akwai magunguna sosai a cikin wannan chemist na Islamic chemist ɗin namu, wanda insha Allah ɗaya bayan ɗaya kuka kwantar da hankalin kuka biyo mu, za mu muku bayani akan muhimmancin su da kuma amfanin da suke a jikin ɗan adam insha Allah. Da wanda yake buƙatar zuwa wannan Islamic chemist din namu, zai iya tuntuɓar mu akan wannan lambar waya da zamu bayar, 070 60 66 91 47. Za ka iya magana ma ta WhatsApp insha Allah. Kuma kana da wata damuwa, za ka iya mai mana bayani ta nan insha Allah. Za mu yi ƙoƙari mu ga cewa wani tallafi ya kamata mu baka iya iyawa. A yanzu kai tsaye za mu shiga akan shin mecece ma lafiya. In ban manta ba, wancan karin na muku bayani akan cewa zan gaya mana mecece lafiya. A lafiya wata aba ce wadda Allah Subhanahu wata'ala ya inganta dan adam da ita, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu ita don mu bauta masa kuma mu yi mu'amalar mu ta yau da gobe. To wannan yasa lafiya ta zama wani ginshiƙi na cikin rayuwar ɗan adam, wanda da lafiya kake komai, da lafiya ake komai na rayuwa. Yanzu abin da yake damu shine muna fama da rashin lafiya da dama wanda muke fama da su. To amma me babban rashin lafiya da ta fi damun ɗan adam shine wata rashin lafiyar ɗan adam baya gane tana da matsala ko ta dame shi, wani sai ya aure dukan bai da lafiya, wani kuma sai wani abu ya tashi bai san bai da lafiya. To a yau za mu fara kawo muku magunguna ɗaya bayan ɗaya, wanda insha Allah kun kuka biyo mu a sannu a hankali a wannan YouTube channel ɗin namu mai suna Dr. Khalil Soja, za ku samu bayanai masu inganci, masu muhimmanci kuma sahihai, wanda suka zo a cikin littattafanmu na musulunci, wanda kuma ba masu cutarwa ba. Kamar yadda na yi bayani a farko wancan bayanin nawa, muna da kisa-kisai a asibiti sosai. Za a ga mata suna ta amfani da magunguna, ƙarshen magungunan su suna da sunan muna ta fama da su a asibiti. Don haka muka cewa ya kamata mu dinga wayarwa da mutane, jama'a, cewa akwai magungunan da su ya kamata a dinga amfani da su. Haka nan ma ɓangaren magungunan namu na Turawa, za mu muku bayanin cewa wani magani ya kamata mu dinga amfani da shi. A yau muna tafa da babban magani, babban magani sadidan, wato wanda ake kira da shi man kwakwa, ake kiranta coconut a Turanci, da Hausa kuma muke kiranta da kwakwa. Za mu gaya muku cewa shin menene ma kwakwa, me ya amfanin man kwakwa. A wannan man kwakwa za mu muku bayanin sa insha Allah, wanda a nan a tare da mu muna da shugabanmu, mamallakin wannan waje.
Ki ce mai muna
wanda shi zai dinga mana bayani, zai dinga dora
Muna aiki, yana ina? Ki ce yana aiki.
da Ya kamata akan wannan man kwakwa yanzu, wanda shi yau shi Allah ya da akan sa za mu yi bayani yau. A nan gaba insha Allah za mu ga wannan shugaba namu zai ƙara muku bayani akan inda na tsaya akan muhimmanci da kuma amfanin man kwakwa. Kamar yadda nake gaya muku cewa wannan shine pure white coconut oil kenan, man kwakwa, babban man kwakwa kenan, wanda duk inda ka je Islamic chemist, in dai ka ga an baka irin wannan, to hankalinka a kwance kai amfani da shi. Yanzu zan fara mana bayani shin menene muhimmancin wannan man kwakwa a cikin. Abu na farko shine ga yan uwanmu mata na gida, na asibiti, na ko'ina. Jama'a da dama suna magana akan cewa halitta ta jikin ɗan adam wani hana halittarsa a haka. To amma ku sani cewa duk wata halitta da ɗan adam da Allah Subhanahu wataala ya halicci ɗan adam da ita, akwai wacce idan ka bibiya, ka bibiya, ka samu magunguna masu kyau na musulunci, magunguna masu inganci, suna ƙara samun lafiya kuma kana samun ci gaba a kan wannan halittu naka. Kamar wannan man kwakwa, yau ina tafe da wani babban abu da yake damun ƴan uwanmu mata. Wannan babban matsala take damun ƴan uwanmu mata shine matsala ta breast enlargement. Ƴan uwanmu mata da dama, da Hausa ana kiran shi ƙarin girman mama, wanda 'yan matanmu da dama yanzu sun fi ganewa su je asibiti a musu enlargement na asibiti na Turawa, wanda ƙarshe wasu suna mutuwa, wasu suna zama ya zama musu kansa, wasu ma ba sa samun abin da suke so, ƙarshe sai dai a samu damuwa. To yau muna tafi da ingantaccen magani wanda in kina amfani da shi, albarkon Annabi da Alkur'ani, za ki samu sauƙi, ba sai kin je asibiti an miki wannan abubuwan ba, ko kina shan ƙwayoyi na asibiti wanda wasu ƙarshe suna cutar da mutane ko suna sauko mace amara, suna zama mata kansa. Wannan magani namu, coconut oil, Za mu yi bayanin sa yadda za ki amfani da shi hankali ki kwance, insha Allahu, wa za ki ga muhimmancinsa. Da farko, kin siyo man kwakwaki, kin tabbatar Islamic chemist kika je ingantacce kika siyo man kwakwaki, kamar wanda suke nan Sharaɗa. Ina mai gaya muku, za ku zo nan Sa'ad bin Abi Waqqas, in kuka zo nan zai ba ku wani man kwakwa ingantacce. Sannan in ma da wani ƙarin bayani da mace take buƙata ko ba ta iya haɗawa a gida ba, za a yi mata bayani ga yadda za ta yi amfani da shi, insha Allah. Wannan man kwakwa, abu na farko shine za ki samu man kwakwaki ko ya yake, ba wai lallai sai mai yawa ba, tunda kun san man kwakwa yana da maiko, yana da kyau. In kika same shi kika yi wanka, zaki bacci, zaki ɗibi wannan man kwakwa naki, zaki shafa shi akan mamanki gaba ɗaya. In kika shafa shi akan mamanki gaba ɗaya, zaki shashafa shi ko ina, ki tabbatar ya ko ina ya shiga. In kika yi wannan, zaki ɗauki, zaki yi baccin ki, da safe zaki yi wanka. Sannan zaki dan dinga ɗiban ko cokali ɗaya ne haka da safe kafin ki ci komai, kina dinga sha. Albarka Annabi da Alƙur'ani, sati 1, sati 2, sati 3, sai kin bugo kin mana godiya. Na gode.